To haka yake, masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum, barkamu da warhaka, sannunmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shiri na Tattaunawa, shirin da kan zo muku kai tsaye daga wannan kafa ta Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Yau dai rana ce ta Alhamis, wato 17 ga watan Agusta na miladiya haihuwar Annabi Isa alaihissalam 2023, wacce kuma ta dace da 30 daidai a yau ga watan Muharram na wato hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam 1445. Kamar yadda aka sani, wannan shiri na Tattaunawa shirin ne da kan gaito muku masana ƙwararru fitattu ta fuskoki daban-daban da muke tattaunawa da su a cikin maudu'ai daban-daban domin ilmantarwa da faɗakarwa har ma da nishaɗantar da ku masu kallon mu a wasu lokuta, wanda kuma ni Umar Muhammad Gombe nake jagoranta. To a yau ma kamar kullum za mu yi nazari ne akan halin da Najeriya ta samu kanta, musamman na yadda aka samu a wato tsaurin rayuwa musamman ga talakawa tun bayan janye tallafin man fetur da shugaba Bola Ahmad Tinubu ya yi tun ma a ranar 29 ga watan Mayu na wannan shekara, musamman ma a ce a lokacin da ya karɓi mulki. Akwai kuma batun a wato sauyi ko kuma bawa ministoci gurabu ko kuma ma'aikatu da za su yi aiki. Maudu'inmu na uku a cikin wannan shiri shine za mu taɓo yadda wato ƙungiyar ECOWAS take ƙoƙarin ganin ta ɗauki matakan da suka dace a jamhuriyar Nijar tun bayan da sojoji suka kifar da gwamnatin Bazoum ta demokaradiyya a ƙasar. To waɗannan batutuwa guda uku su ne za mu bi su ɗaya bayan ɗaya tare da baƙonmu na yau, wato jigo a jam'iyyar APC, Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, wanda kuma ya saba shigowa cikin shirye-shiryenmu na wannan gida a sau da dama. Baba Na Gode, barka da shigowa.
Malam Umar, salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
A gida jama'a.
To alhamdulillah.
Jama'a, salamu alaikum.
Masha Allah.
Oh,
To mu fara da maganar ministoci tunda yanzu shi yake tashe, duk inda ka leƙa lungu da sako za ka ga ana ta maganganu akan ministoci, kuma maganganun nan masu cin karo da juna. Waɗansu na ganin an yi abin da ya dace, wasu kuma na ganin shirme kawai aka yi, tunda akwai wanda ba ya ce tunda aka fara wannan demokradiyya a jamhuriya ta huɗu ɗin nan da muke ciki ba a samu gwamnatin da ta saka ministoci ba a inda ya dace ba kamar wannan karan. Ban san kai dan jam'iyyar APC ne, ya ka kalli yadda aka ba da waɗannan mukamai?
Eh, ya mantuwa ne nake gani.
Ya mance ne ko?
Eh, ya mantuwa ne. Ai Kwankwaso ya yi defense minister. Ka kama ganin don babban wanda za ka fara dubawa kenan, defense minister, wanda yau aka ba ma former gwamna na Badaru.
Badaru. Jigawa.
To ai Kwankwaso shi ma ba ɗan sanda ba ne. Guda ɗaya ma kenan kawai don fara.
To.
Ka gane?
Eh.
Ni abin da nake lura da mutanen Najeriya, kira abin da nake jan hankali da mutanen Najeriya. Duk wani ofishi, duk ofishi yau mafi yawanci idan ka zama minista ko ka zama ka ma fito ka zama shugaban ƙasan, eh? Ka zama koma menene. Yanzu misali shugaban ƙasan shi ke controlling ɗin soja. Shi soja ne? Ai ba soja ba ne, amma shi ke controlling ɗinsu.
Shi ne commander in chief.
Yau Malam Umar, yau Umar, yau wallahi in dalili da a sa a baka shugaban sojojin Najeriya ma Umar yau da ka yi controlling ɗinsu.
Ko duk da ban taɓa zama soja ba.
To kada ka yi tsalle ne kuma aikin kai da ka yi, ai umarni ne, shugabanci ne. Mu dai abin da muke kira, Allah ya sa ministocin nan da aka bayar, Allah ya ba da ikon an yi la'akari da kurakuran baya na gwamnatin baya da ta yi. In an yi la'akari da kurakuran baya ne aka yi, aka kawo wanda suka dace kuma aka sa musu ido don shugabancin, duk matsalan shugabanci kowane irin komi kwarewar mutum in ka kawo shi, in ba tare da ka kula da shi, ka managing ɗin shi ba a mutanen ya zamanin yau, to kawo shi da ya zama ba da wani amfani. Saboda haka abin da muke kira akwai da a duba lalle, ba kuma ina nufin cewa don ce ba wai kuskure ba ne.
Akwai, ba za a rasa kuskure ba, shi sha'anin rayuwa ba za a rasa kuskure ba. Amma babban abin shine kan cewa idan aka yi kuskuren, in ma da akwai wasu abin da ya zama kamar kuskure, an yi ne da shirin gyara, domin mummuna waje ne yanzu.
Haka ne.
Gaskiyar magana kenan. Duk abin da yanzu, duk wani abin da zaka faɗa akan ministocin nan a yanzu, da ka faɗi wani abu ne shi dai mu Tun da ba su shiga ofis ba, bayan ba su shiga ofis ba, amma dai muna duba wa'izan ministoci da suka wuce baya.
Tun da ba su shiga ofis ba.
Ai wayansu ina jin wa'yansu suna kukan an tara ministocin ɓangare ɗaya. Akwai wanda ma ka same su za su dinga cewa Yarbawa sun kwashe kaza, sun kwashe mai tsoka, sun kwashe kaza, sun kwashe kaza.
Eh, to ba haka ba ne?
Eh? To.
A zahiri za mu ga ministan kuɗi da ministan lantarki da ga sunan dai ministoci manya da sauransu, za a ce duka ministan shari'a.
A gwamnatin Najeriya ni ban ga laifi ba.
Ministan sadarwa wanda Professor Pantami, duka waɗannan manyan ministoci.
To da Buhari ya yi fa, me aka ce? Kuma nakun da aka kawo suka yin, me suka yi?
Amma shi Buhari ya ba wa Fashola ministoci har uku da wutar lantarki da
Jimana, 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 jimana a Malam Umar, mu faɗa maka mu gaskiya. Duk abin da za mu yi, mu dinga gaskiya. Kowa mu dubi yanayin abin da za a yi, kuma lura kan cewa lalle mun yadda wannan abin bisa amana muka yi. Ni dai a har kullum ina yaƙinin idan na ɗora mutum a kai abu, ina mishi fatan alheri. Kuma wannan gwamnatin a yanzu, duk wanda dai iya sukar gwamnatin nan ko ya ce ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, yabanta yanzu ma matsala ce, haka sukar ta matsala ce.
To, shiru ya kamata yi.
Ya ka a lura dai, ba a yi shiru a bari ba.
Oho, to.
Shi a ga takun yanzu ya wata nawa ne, ko kwana 90 ba kai ba.
Haka ne.
Eh?
Haka ne, kwana 70 da wani abu.
Kwana 70 da wani abu ne a tafiyar shekara 3 ko? Saboda haka ba za mu iya tantancewa ba yanzu, kamar tashi ne, kamar shirye-shirye ake yi. Ba mu maga irin gwamnatin shi ba, gwamnatin nashi na zuba ido ne ko kuma irin gwamnati ne da wannan ministocin mai yiwuwa nan da wata 6 ma dai fara cire wa'insu. Fatan da muke mishi ya zama shugaban ƙasan da dai bibiyi mai ministocin suke yi. Wanda ya ba daidai ba, minista doka ya ba shi dama nan da wata 6 aka ga bare iya riƙe kujeran ba, a cire shi ko a canja mishi waje. Saboda haka mafi yawanci akwai abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan, shi abin ya faru shi ka zo ka tsinci kanka cikin ladama, ka gan shi ba yadda kake tsammanin zai faru ba ne. Shi yasa yanzu ka fito a wannan zaman da muke yau in zo in ce wannan gwamnati ta yi daidai ko ba ta yi daidai ba, shi dai mu duba mu gani, mu yi fatan alheri. Don yanzu ministoci sun dai zo, ba su ma shiga ofis ba, me za su iya yi, me ba za su iya yi ba, ba mu sani ba.
To, amma bari mu shiga ministocin nan ɗaya bayan ɗaya mu duba, duk da dai ka ce akwai ka kawo Badaru wanda shi ma yana cikin waɗanda ake kokawa da kawo shi, bai san komai ba a game da harkar tsaro, ka bashi minista, ka kawo maganan Rabiu Musa Kwankwaso. To amma mu duba batun FCT mana, babban birnin tarayya Abuja, wanda tun da aka yi wannan hukuma sau ɗaya ne ina jin aka ce wanda ba ɗan arewa ba ya riƙe ta. Saboda ai arewacin Najeriya ne, ba ka ɗauko ɗan kudu ka zo ka kawo shi, ko wancan lokacin ma soja ne.
To, mu ma a tunaninmu haka muke tsammani.
Cewa ɗan arewa za a kawo.
Ɗan arewa da a kawo, kuma wani fi tunanin ma a kawo ɗan Abuja, tunda akwai ɗan Abuja guda ɗaya a nan a cikin ministocin. Saboda mu ma duk tunaninmu cikin yardan Allah, har ma dai ba wai duka dai ba abu in dai ma inda muke so ne, mu mun fi son haka ya kasance. To amma ka san FCT nan tana da wani sarƙaƙiya.
To, wani iri?
Cewa aka yi birnin tarayya FCT, ko ba ka bane? Kowa yana da bambanci. Yanzu ka ba Niger Delta, kaga yanzu akwai mutanen da ba suke cewa me yasa ministan Niger Delta ake kaiwa, dan Niger Delta ne ake kaiwa. Yawanci ba taɓa kaiwa dan arewa ya yi ministan Niger Delta ba.
Haka ne.
Ko ɗan ƙasar Yarbawa. Da Niger Delta Niger Delta wata ɓangare ce, sunanta Niger Delta, kamar ka ce North da sauransu. Kaga wannan kana iya bambanci, amma wannan kuma ana kiranta birnin tarayya. Abuja ta ƙunshi mutane ne ɓangare, kowane ɓangare na ciki.
Daban-daban.
Amma mu babban dai farin cikin da za mu yi, na farko dai ni kamar dai makusan dan kamar mazaunin Abuja ne. Nasarar da mutanen ƙasar Abuja za su yi, su yi godiya wa Allah da aka yi considering ɗinsu bana aka ɗauko ɗan ƙasan ma aka bashi, ko da ministan ina ne. Kaga wata ran in Allah ya da su samu ma na Abuja.
Gaskiya ne.
Awa, amma in ka da ka dubi maganar Abuja, tsarin Abuja ba wani laifi ba ne ko kuma kuskure ba ne a yi hakan, kuma har dai kullum yin hakan ake yi. To amma in sauyi ya zo, Allah ya kawo sauyi, sauyi da zamani ne. Ba abin da ya kamata mu ɗaga jijiyan wuya ba ne akan lamarin ba.
Mu kalli arewa ta gabas, arewa maso gabas, inda za a ce ko da yake mataimakin shugaban kasa ya fito a wannan yanki, watakila shi yasa aka samu tagomashi, an samu manyan ministoci har guda shida, duka manya.
Ah, to arewa maso gabar shi dai mu musu fatan Ubangiji Allah ya sa, domin ce Tinubu a Najeriya gaba ɗaya, ƙalubalen da muke ake da shi a Najeriya yanzu gaba ɗaya, a arewacin Najeriya, arewa maso gabar, arewa maso yamma, arewa maso tsakiya, to wanda suke da ƙalubale arewa maso gabar ne.
Sun fi ma arewa maso yamma inda 'yan bindiga
A'a, ba wai ina nufin ƙalubale na ci gaba a gwamnati.
Oho, na ci gaba, oh to.
Wanda in dai ba su kawo ci gaba ba a yankin su ba, To mun zuba musu ido ne mu ga me za su iya yi.
To, na gane. Na gane, eh. Amma ba hamzari, ba wani
To wani hanzari za su kawo? Su kuma yanzu masu kalubalen tsaro arewa maso yamma,
Yamma, eh. An ba su ministan tsaro.
An ba su tsaro gaba ɗaya guda biyu hannunsu yake, da ƙarami da babba.
Lallai
Su ma rashin lafiyarsu da suke maganan na tsaro yana wajensu, wanda ɗayan ma kwanan nan shi ya fita, ƙaramin minista, daga cikin rainayin tsaron. Kawai da dai mutane suna ta, kamar mutanen garinsu suna ta kokawa kan cewa bai dace ba, amma ni akwai Shi
Zamfara kenan. Matawalle.
Matawalle. Amma ni na san akwai wani program da na gani na Matawalle ya kai kaman guda uku ko huɗu. Yadda na san Matawalle na, ina tunanin akwai wa'yansu wanda suka fi ƙarfin su masu biyan buƙata da wannan harkar ne. Maganin gaskiya kenan. Saboda ai Matawallen nan yana gwamna ya ce a hana jirgi sauka garin, aka yi ca a kan shi.
Me hikimar hakan?
Saboda jirgin nan shi yake kawo kayan ta'addanci wa mutanen ta'adda.
Amma an tabbatar da haka don wasu lokuta kamar
A'a, gwamna ne fa ya faɗa, sannan wasu al'umman yankin suka ce ba su yadda ba. Ko? Gwamna ne ya ce a kawo mai gwamnatin menene a cire shi, a kawo soja kantoma ya riƙe.
Eh, haka ne.
Duk Matawallen ne ya faɗa, shi yake kan kujeran ya faɗa. Sannan a lokacin shugaban ƙasan bai yi ba, still waɗansu mutanen jihar suka dinga yakan cewa ba su yadda ba. Sha'anin kasan sha'anin akwai abin da mutane ba su sani ba a sha'anin shugabanci, da wasu abin da ba za su faɗu ba. Wani lokaci abu yakan zo wanda ba zai iya faɗuwa ba, dole ka yi shiru. Mutumin da ya faɗi wannan magana, shi yasa ni nake ganin Matawallen nan duk yadda da a yi, mafi yawanci abubuwan da suka faru yana gwamna ya fi ƙarfin shi ne. Amma mai yiwuwa gwamnati tana da security report ɗin da
Da za a ba shi dama.
ta fahimci ya fi ƙarfin shi ne, shi yasa aka ba shi wannan dama a yanzu ya bar jihan ya zo ya yi.
Eh, cewa ba za a
Domin duk mutumin da ya ce yana gwamna ya ce kan jirgi ya sauka garin shi,
Ya fara ɗaukan matakai.
Ka gani, tunda ya san jirgin nan shi ke kawo kayan ta'addancin. Mutumin nan yana gwamna ya ce a fitar da shi, a kawo kantoma a ajiye shi, ya yarda a cire shi ya bar gwamnan, sit ɗin gwamnan ya koma gefe.
Kamar yadda aka taɓa yi a Plateau ko?
A Plateau. Eh, shi ya kira shugaban ƙasa Buhari ya ce ma Buhari a cire shi.
Amma ba a yi hakan ba.
Ba a yi haka ba.
Kaga ba shine ya ki ba, eh? To wannan yana gwada kan cewa akwai wani sirri a ƙasa wanda yake ƙasa, wanda kuma mai yiwuwa su Tinubu da suka fi mu kunne ko kuma suka fi mu gani da information, su sun san wannan labarin. Amma haka kawai baya yiwuwa, in dai gaskiya ne mutanen jihar shi suna Allah wadai da shi da sauransu, kuma an ba da ƙuri'a ma jam'iyyar nan, shugaban ƙasa ya sake ɗauko shi kuma ya kawo shi ministan tsaro, so yake ya kashe su gaba ɗaya.
To amma akwai hamzari ba gudu ba. Gwamnatin Zamfara ta adawa ce yanzu da ta karɓi mulki, kuma ba shiri tsakanin su da shi mu ce Dauda Lawal Dare na jam'iyyar PDP. Yanzu da wannan ya samu tsaro, za su iya haɗa kai kuwa har su cimma burin da?
Idan ɗaya ne dan Allah, da samu haɗin kai. Shi in ka ga ba a samu haɗin kai ba, kuma in aka ce ana gwamnati, kuma magana na security aka zo maganar gwamnati, ai ana magana ajiye maganar jam'iyya ne gefe. Maganar jam'iyya ta tashi, a yanzu ana maganar gwamnati ne.
To, da kuma haƙƙin jama'a.
Da kuma haƙƙin jama'a. Kuma aikin nan na gwamnati da a yi aiki ne tare, amma kowa da ɓangaren shi. Shi wannan Matawalle yanzu na federal government, wannan yana state. Kuma umarnin Matawalle a yanzu ya fi umarnin gwamnan a wajen tsaro, tunda gwamna ba ya controlling din soja, amma Matawalle na iya controlling soja. Kaga ko inda haka ya samu, kaga ina ganin da a samu gyara a tsakaninsu.
To, wasu na kallon wannan yanki na arewa maso yamma shi ya ba da gudunmawa mafi tsoka, kashi 30 cikin 100. Amma in ka ɗauke wannan ministan tsaron, ba wani minista kuma na ku zo mu gani a wannan yanki gaba ɗaya. Haka ya dace? Wasu ma na ganin cewa Tinubu bai damu da dawowansa 2027 ba, saboda yadda yanayin ya zo haka, watakila da wuya ya sake samun wannan kuɗi.
To, arewa maso yamma, ni inda ni ne su, ya kamata su yi godiya. Kuma su ai biya, su bashi suka biya.
Bashi suka biya kamar ya?
Bashi suka biya mana.
Kamar ya?
Kai dai da ni da kai da 'yan Najeriya, kowa ya san Tinubu ya taimaka ma Buhari.
Eh, haka ne.
Eh?
Eh, haka ne, gaskiya ne.
Ya taimaka ma Buhari. Kuma a gwamnatin Buhari, da ni da kai kowa ya san mutanen arewa maso yamma sun fantama a gwamnatin.
Eh, ƙwarai kuwa.
To, in dai da adalci, in dai za su dawo su dubi abubuwan yadda abubuwan suka faru, shi a duba sauran jama'a, ba komi ba ne da ka samu daman lokacin da kake so ka samu ba. Amma in kai haƙuri, kuma gwamnati, abin da na sani a gwamnati ba ta ƙare ba, yanzu aka fara ta. Ministocin nan ana iya samun canje-canje. Kuma arewa maso yamma a har mu a yadda su suka ɗauka da mu kasan political, a harkar siyasa, mu a 'yan siyasance, mutane ne suke ganin mu da mu da arewa maso yamma kaman ana tare, amma zaman doya da manja muke yi.
Oh, ba tare ake
ba. Ba ma ba sa goyon bayan mu. Ai su mafi yawanci 'yan North West, ba sai dai faɗi haka ba.
Su ne arewa.
Su ɗauka su ne arewan ba. Mu sauran 'yan Najeriya ba arewa ba ne, saboda ko takara ka kira ganin suna goya mana baya ne, ba su goya mana baya, ko ka ji wajen su.
Ma an goyi bayan Atiku sosai, musamman daga waɗannan yankuna.
A kai. Malam, ka rabu da mutanen nan mana, ka bar su kawai.
Ya ci Kaduna. Ina so in ma lissafi ne. Ya ci jihar Kebbi. A shi Atiku fa.
To.
Ya ci Sokoto. Ya ci Katsina inda shugaban ƙasa Buhari ya fito. Kano ɗin ma in ba don Dr. Rabiu Kwankwaso ba, ai da zai cinye Kano.
To, na yadda.
To, ya samu.
A ni ai bare jayayya ba, ko ba haka ba ne? Amma ina so in gwada maka, Umar, kamar yan Northwest ɗin nan kawai. In mun haɗu da wancan mutane muna tare, in muka ba muka rabu.
To, yanzu ga ministoci nan, musamman a jihar ka ta Bauchi, manya duka biyu kuma masu ƙarfi, lafiya da kuma na harkokin ƙasashen waje.
Waje, aviation.
A wancan karon kun samu na ilimi, amma ana ganin kamar ba a taɓuka wani abu. Yanzu a ƙarƙashin su waɗannan mutum biyu ana ganin za a samu wani canji?
To, kullum fa ina faɗan wani Ali Fati, in dai da a bashi dama, ka san ba ofis ɗin ba ne.
Dama ce.
Damar ce. Don Najeriya kaɗai ake baka ofis, ga dai kana cikin ofis ɗin.
Ba ka iya yin komai.
Baka iya yin komai a ofis. Domin ce in an barka kayan aikin. To, Ali Fati a wannan ɓangare nashi da aka bashi, to ina tabbatarwa in dai da a bar shi, shi kuma ya yi amana, ya ji tsoron Allah akan abin da ya je yi, wanda kamar Alfati ina ganin mutum ne ba wanda muke tunanin a yanzu har dai abin ba wadata ba ne, ba yawa ba ne, wadata ne. In Allah ya ba mu ikon domin shugabanci, ka san akwai abin da mutane ba su gane ba, matsalolin da yake famun mu da shugabanni a Najeriya, masu arziki ne ba wadatattu ba.
Kamar ya?
Eh?
Me ya bambanci?
Yawwa, bambancin arziki da wadata, shi mai arziki in ka bashi duk kuɗin Najeriya ne ma yake ya ƙara.
To, na gane.
Ba zai taɓa ƙoshi ba.
Shi ko mawadaci?
Mawadaci idan ka bashi ₦10 ya samu, shi ya ce alhamdulillah. In ka bashi aikin ₦1000 shi ya maka, ya haƙura da goman da yake da shi.
Na gane.
Don yanzu matsalar da muke da shi a ƙasar nan kenan. Yoyo shugabanninmu ai ba duk wanda suka yi ministo, wanda za su tafi ministocin nan, in ka bar rantsuwa da rantse, kusa kashi 70% na cikinsu kowa mallaki abin da zai iya ci kafin a rantsar da shi, har kafin har iyalan shi ya rayuwar shi na duniya. To in wadatattu ne, me za su duba mana talakawa?
Sai aiki kawai.
Shi aiki kawai, tun da daman ba a kawo ka da yunwa ba, ba ka rasa abinci ba, ka da dukkan su ba wanda yake da baya da gunda zai kwana.
A babu.
Eh?
Babu gaskiya.
Ba wanda baya da abin da zai hau ta yi, ba wanda ba iya magance lamarin 'ya'yan shi. Saboda haka shi yasa muke kira da su su ji tsoron Allah. In dai har ka mallaki wannan, sannan ko awala kai minista fa a Najeriya, ranka daɗe, wallahi wallahi ina kyauta zaton a yadda muke jin wanda suka je wajen, ko minista, wata duk ministan da ya fi kowanne kankanci, idan har aka ce an baka minista, ka tsaya ma kar ka taɓa kayan kowa, ka yi abu ma mutane isani wanda mutum ya ga dama da ya maka dan Allah, dan san ran shi. Kar ka taɓa kuma komi. Ka san akwai isani, akwai cin hanci, akwai rashawa. Isani bayan ka gama aiki mutum ya tafi ma kawai ce to wani minista ga kyauta nan ba, ko kuma ga wani abu na aiko maka, dan ya ji daɗin ka mishi, ka taimake shi, ka mishi abin da ya dace. Wallahi in ka haƙura da shi ya isa ka ci abinci har ka mutu.
Gaskiya ne.
Amma mutanen nan saboda rashin godiyan Allah da magana arziki ne ba wadata ba. A sha yanzu kamar gwamnatin bayan nan, abubuwan da suka faru a gwamnatinmu na baya, abin ma hankali ya fita hankali.
Kuma ba ku ji daɗin abin ba kenan ko?
Maganar jin daɗi ba mu ji daɗi ba mana. Ba muna cikin 'yan Najeriya ba? Muna cikin 'yan Najeriya da muke shan muke abin nan. Kar ka manta duk wannan abubuwan da aka yi ba da ma abin bakin cikin ma tukun ba shine ba. Da ma gina wani abin da wa'yansu talakawa za su karu ne a garin su suke yi. Har yanzu ba za ka je ka samu wani wanda ya shirya wani abin da in aka zo da samu an ce ya taimaka ma jama'a.
Talakawa suna amfana.
Ana amfana ba. To mai amfani shi? Ko ba ka ɗauki kuɗin ko su ɗiba su kai gun da bare ma amfane su ba su kansu. Bare ma ɗauku ba.
To baba, na gode. Bari mu dan numfasa mu tafi hutun rabin lokaci. Idan muka dawo shirin zai dora. Masu kallon mu, da fatan kuna biye da mu kuma kuna kallon yadda wannan shiri yake kasancewa tare da Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, jigo a jam'iyyar APC mai mulki. A yanzu lokaci ne da za mu tafi hutun rabin lokaci, amma idan muka dawo shirin zai dora. Ba kuma jimawa za mu yi ba, ku dakace mu. To haka yake, masu kallon mu, barkamu da dawa daga wannan hutu na rabin lokaci. Kafin tafiya hutun muna tattaunawa ne da Alhaji Isiyaka Baba Na Gode, wani jigo a jam'iyyar mai mulki ta APC.
Sa'annan kuma kuna tare ne da Kaftan TV Hausa da ke nan babban birnin tarayya Abuja, wanda muke yada shirye-shiryenmu akan decoder Star Times lambobi 142 ko kuma 414. To a yanzu mun dawo daga wannan shiri. Ranka daɗe, barkamu da dawa daga hutun rabin lokaci. Mun kalli maganar ministoci, yanzu mu kalli batun tsadar rayuwa. Akwai rahotannin da ke nuna gwamnati tana ta duba yiwuwar ta dawo da watakila tallafin man fetur dan a ga kamun ludayin, saboda tun da aka jaye tallafin nan kusan rayuwar talaka ta fada cikin garari, ga maganar tashin dala da sauran makamanta. Idan za a dawo da wannan tallafi, kai kaga dacewarsa?
To, dawa da tallafi wane iri?
To, a zo a yi ta biyan tallafin saboda talaka nan ne kawai zai iya daga 195 lita, yanzu lita yana dosan naira 700 ko 200 bai kai ba.
To gaskiya ba shi ne mafita ba.
To.
Ba shi ne mafita ba a Najeriya.
To, me mafita?
Yawwa. Matsalar mu a Najeriya, farashin tallafi ba dai abin da na sani ne, ba na da yaƙinin haka dai faru, amma ina kyautata zaton ko gwamnati ne yanzu za ta dawo da tallafin man nan, ba za a mai da mai yadda yake da ba.
To.
Wanda na san dai wuya.
Ko Buhari ne zai dawo?
Ko da shi wannan Tinubun in ya yadda, ba za a mai da shi irin na da ba.
To.
Abin da gwamnati ta kamata ta yi, ba tsadan mai ne matsalar mu ba a Najeriya ba.
To.
A wani lokaci na wajen tsadan abinci, harafan abinci. Abin da gwamnati ta so ta yi mana na farko, ba ka ajiye kamar na ƙasa kamar Najeriya. Ka duba ƙasar Najeriya da take da sama da mutum miliyan 200, muna neman dosu miliyan 300. Domin ni in ka ce mun fi miliyan 300 ma Najeriya don yadda, saboda duk zaɓen da ake da wayo a idona, wanda aka yi a idona, ni na san anguwanmu da muke, duk anguwan da muke, duk anguwan da nake zama, ba a ƙirga 30% na mutanen anguwan.
Gaskiya ne.
Rubutu ake na ƙarya.
To, a census kenan.
A census kenan. Ba aiki suke ba masu census. Amma ba za ka dubi kamar Najeriya ba ka ce wa'insu mutane ne 'yan kalilan 'yan kasuwa masu ci da Najeriya aka ware su. Ba kowa ne dai mai ai kasuwa kamar Najeriya ya kamata ta zama kasuwa ce wanda kowa yana da dama ya shigo ya sai da abu. Ba mu ki ba a ce akwai mutane sama kamar Dangoten nan a Najeriya, iya arhanta a samu kamar Dangote mutum 1000.
Haka ne.
Yau an waye gari, ina so in kai maka magana ne saboda duk 'yan Najeriya su bar ma magana wai a dawo da tallafi. In an dawo da In an dawo da tallafin ma sauƙin zai samu ne?
A daina wannan magana. In za a sayi litan mai naira 190.
Malam, in da a sayi litan mai naira 190, idan kayan ai tsadan da kayan masarufin ne.
Ba a jin za su sauka?
Eh, yanzu misali duk tsadan nan da kake gani ba tsadan man ba ne. Yanzu akwai anguwan da nake zaune, daga bakin hanya zuwa gunda za a kai ɗan kasuwa zai sayi abu ne, daga bakin hanya zai sayi abu buhu buhu ɗaya zai saya, amma kowane mudu ɗaya za a sami riban kusan naira 150.
Kuma bai hau motan kirki da za
Kuma motan ma to nawa aka biya kuɗin motan? Amma idan kayan ya wadata, abubuwan ya wadata a ƙasar, Kasuwan za ta karye.
kasuwar za ta karye.
Yanzu simintin nan fa da kake gani yanzu muke saya 5,100. Wallahi in ka dakatar da simintin Dangote, da ka shigo siminti daga waje, siminti da ka iya dawowa 2,000, 3,000, kuma ya fi nawa Dangoten kyau. Yanzu matsalar ni abin da na fi tunani, shugaban ƙasa mu gan shi aikace da aka ce an buɗe boda. Ka ga maganar buɗe bodan nan? Eh, shi a buɗe boda duk kayan abincin nan ya shigo. Har dai duk sauran duniya ma a yunwan nan tana duk duniya ne ake da wannan matsala. Amma da yanzu an buɗe boda, Duk kayan abincin nan ko ina da ina yana shigowa. To dole sauƙin rayuwa ya zo ma talakawa. Amma har yanzu fa gwagwarmayar da muke na kayan abincin namun ne na gonan na Najeriya.
Ka ji daɗi da aka gyara wannan ma'aikata, don an sauya ta daga ma'aikatar gona sai aka ƙara da kuma samar da abinci and food security, Ministry of Agriculture and Food Security, wanda aka ba Abba Kyari daga dai yankin naku ne.
Eh to, wannan muna mishi fatan alheri, amma kamar da na faɗa maka ne, Allah ya dai ba mu kishin abin, saboda duk wanda suka zauna a wannan ma'aikatan, mu matsalar mu da arewa ba wai namun ba ne. Muna musu fatan dai Allah ya sa ya su zama su mana abin da ya dace.
Amin.
Duk wannan ƙarin sunan ba ƙarin sunan ba ne.
Ba ta sunan yake.
Aka bar ƙarin su, aka bar suna ɗayan mata gonan da a haɗa duk da wancan ayi ma baka sani ba. Har
In dai akwai niyya ɗin.
In dai akwai niyya. Kuma babban niyan shine shugaban ƙasan. Mu kullum muna maganin shugaban ƙasan ne.
Gaskiya ne.
Yawwa, yanzu bari mu faɗa maka wani abin mamaki da aka sha. NEPA kwanan nan suka yi wannan yaudaran, kuma ana cikin yaudaran yanzu.
Gaskiya ne.
Tun da Tinubu ya hau, wuta yake dan samuwa a ƙasar nan yanki yanki. Kamar mu yanzu yankin mu da zuwan Tinubu nan wajen nan wajen gun da muke wajen Nasarawa State, ana samun wutan kullum. Yanzu ma an ma fara denawa, saboda yana zuwa akwai wutar dama suka ta bayarwa.
Haka ne.
To abin da muke tsoro shine Tinubu muna tunanin mutum ne wanda ya yi ayyuka, ya san nauyin ayyuka, da kuma mutanen da suke tare da shi, Allah ya sa su ba shi shawari da ya dace.
Amin.
Duk ba wai mukaman ba ne. Shi yasa nake ce maka malam, in ya kai lokacin da za mu faɗi laifin mutanen nan, da mu faɗa da wannan karan ranmu ya ɓaci. In ya kai ma ko mu kira sunan mutum ne mu faɗi duk abin da mu faɗa mutum da ɗan Najeriya, wallahi da mu faɗa mutum kai har ma abin da bai dace ba a shekarun mu da mu faɗa mutum, da mu faɗa mutum.
Amma sai an ba da lokaci.
Amma shi ka ba da lokaci. Duk wannan program ɗin da muke yanzu, Umar, yau in ka faɗi magana, ko dai ka yi ƙarya ko ka yi zalunci
Gaskiya ne.
ko ka faɗi abin da za ka zo ka ji kunya. Amma ministocin nan yanzu, gwamnatin nan bata kwana 70 da wani abu take. Ministocin nan aka rantsar da su suka yi wata 3, gwamnati ta je kusan wata 6. She mu auna mu ga me ake yi. Amma duk mafi yawancin zargin da ake ma gwamnati a yanzu, gaskiya mutane suna faɗan magana ne, gwamnati ba wasa ba ne.
Gaskiya ne.
Gwamnati ta wuce a ce wai yanzu in dai ka san gwamnatin har da ka soke ta yanzu, gaskiya baka mata adalci ba. Yaushe ma aka zauna? Ministocin ba a rantsar da su ba. Ministocin an rantsar da su ba su fara aiki ba.
Gaskiya ne.
Har yanzu fa shirye-shiryen ina da a ajiye abin da da a yi ne, ba a fara cewa a ɗauki abin da da a yi ba. To abin da ba a fara abin da ka faɗa.
Gaskiya ne.
Saboda haka ba abin faɗa ne yanzu, Umar.
To Allah ya kai mu lokacin da za a yi.
Yawwa, da mu zo mu haɗu a nan, yawwa, ko dai mu yabe su mu yi murna, to kaga ya mu ce to Malam Umar, kaga da mun yi maganar nan fa da mun ji kunya, ko kuma a Malam Umar, da tun wancan lokacin ma muka fara wargazan mutanen nan, a ce dai ba mutanen kirki ba ne.
Allah.
Mu ba ruwanmu da maganar jam'iyyar mu kake ko jam'iyyar mu kake ko ba jam'iyyar A daidai a matsayin mu a daidai.
A daidai dai kawai.
Yanzu muka faɗa maka gwamnatin wannan da ta shuɗe shekara 4, a gwamnatance ba abin da aka mana. Wallahi Umar, da mu ake kamfen, da mu ake komai, an yi wahala da mu. Wallahi na faɗa, ka faɗa ma mutum wani abin shi ji mamaki.
Gaskiya ne.
Amma tun da lafiya, yan uwanmu muna nan ana rayuwa, ana har kiranka, ana tattauna irin wannan lamarin ƙasar da kai, shi ma arziki ne.
Gaskiya ne.
Amma tabbatar in ka zo kai wannan magana, in ɗaya bai samu shiga abu ya zama alheri ba, abu ɗaya zai zama alheri.
Gaskiya ne.
Yawa, mashi.
To mu je jamhuriyar Nijar.
To.
Duk da dai an fara yayyafa wannan matsala ruwa, don da farko ta zo da zafi, wasu ma da yawa, ba ma 'yan Nijar ɗin ba, 'yan Najeriya da yawa suna kallon Najeriya ce za ta faɗa wa Nijar da yaƙi, wanda kuma in aka yi haka ba a kyauta ba, kaza kaza kaza. Su ma 'yan Nijar suka zo suna musayar yawu cewa za a yaƙe su.
Najeriya ce take yaƙin nan ko ECOWAS ne? Kai ma kana da ra'ayin Najeriya ce za ta yi wannan yaƙi?
A'a, ba ECOWAS ba ne, ba Najeriya ba ne.
To.
Duk wanda ya san siyasar duniya, siyasar duniya ake bugawa, kuma lokaci ya yi da maganan gaskiya, abinda sojojin nan suke yi na sauran ƙasashen shine gaskiya. 'Yan siyasa masu nutsu su gane yammacin duniya rikici ne ake tsakanin Rasha da yammacin duniya, su America, su France, su Ingila, sauransu. Rasha dai take amfani technically, a hikimance, da Jamhuriyar Nijar. Don kusan ai in ka lura da coup, gaske maganar coup ba wani hujja mai ƙarfi.
Babu.
Ba reason. Domin ka lura da juyin mulkin, babu cikakken hujjoji mai ƙarfi na wannan tsakanin, shi dai a ɗauko wani abu na baya, amma ba na cikin gwamnatin ba.
Haka ne.
Shugaban ƙasar nan yana yin abin da ya dace gwargwadon iko, irin na wancan dai rikon da suke yi.
Haka ne.
To, siyasar duniya yanzu, Amerika da su wannan, shi kanshi Tinubu, ina tabbatar maka 'yan majalisa da 'yan Najeriya sun taimake shi ne.
Shi Tinubu?
Eh.
Da aka yi masa shugaban ECOWAS ɗin koko?
Da aka Eh, da aka ki amince
Oh, to, na'am, na gane.
Domin in ba don haka ba, da yanzu Yahudawa nan sun fara cewa, mutanen ƙasashen yammacin duniya sun fara cewa yana da laifi. Suna so su yi amfani ne da shi.
To, amma bai gane ba.
Su cimma a ya gane. Ai, da bai gane ba, zaman da aka yi kwanan nan ai ya janye maganar shi, ya janye.
Na cewa
Ya ce ba shi ma baya so a yi yaƙin. To, ko yana so a yi yaƙin, in ba dai amfani da executive power ba ne. Yanzu shi dai in mun ga ya ce dai amfani da executive power nashi, wanda kuma yaƙin ai ba na Najeriya ba ne, na ECOWAS ne. Ka ko executive power Najeriya ya kamata ya amfani a ECOWAS ne gaba ɗaya?
A'a.
Eh, kaga in ka lura ta nan ma babu mafita.
Gaskiya ne.
Saboda haka shi Tinubu yanzu an kawo mishi agaji ne ya fito direct da wallahi daga wannan ranar da America suka ce ba su yadda ba ECOWAS ta yi kaza, ta yi kaza, in Tinubu ya fito ya ce musu kaza kaza, ai shi bai amince ba abin nan. Sannan shi ka dawo ka dubi Tinubu da France, dole ne ya dan kara ma France. France ɗin nan mafi yawancin ka lura da mu'amalar Tinubu, mafi yawanci yana shi ma yana da wani dan dangantaka da wa'inan ƙasar Faransa, ko dai ta kasuwancin shi, ko ta shugaban, ko abokin shi, ko ta shugaban ƙasar da tana daga cikin ƙasar da ya dinga zuwa kafin ya ci zaɓe da bayan zaɓe.
Gaskiya ne. Eh, a yana ma hulɗa da ita sosai.
Yana hulɗa da ita. So saboda haka kaga akwai wannan karan. Amma ni abin da na sani shine maganan yaƙi na wannan ba za a yi yaƙin nan ba. Najeriya ba za ta ba. Ko yau ma an ce suna wani mitin a Ghana, wanda na san in Allah ya da ba zai yiwu ba, saboda yaƙin nan da za a yi yaƙi ne wanda ana abu ne na riba.
Eh, haka
Kuma irin wannan ne Turawan yamma suka tura muka je Liberia. Haka muka fito a Liberia muka kashe dukiyarmu, kuɗin subsidin da muka ɗan tara da mu ba mu mutanenmu suke so mu sake ɗauka mu ba su sai bindiga.
Lokacin ECOMOG.
ECOMOG ko kaga abin da aka yi kenan. Saboda haka Najeriya muna tunatar da Tinubu ya lura da abubuwan da sojoji masu baban gida sojoji suka yi.
Balle shi farar hula.
Balantana shi mu farar hula a ce da a yi. Saboda haka mu muna kira da wannan gwamnati a matsayinmu na wanda muka zaɓe ta, to ai aiki hankali.
Amma kamar yadda ka ce wannan juyin mulki babu dalili, su shikenan sun ci a banza kenan su waɗannan.
Ai duk gwamnatin da aka ce maka coup, duk kun da ya kai 24 hours ai ya zama rikici. 24 hours to 48 hours, eh, kowa ya yi macewa, an yi ministoci, an yi menene, shi dai ba sake ku a cikin ku.
Shi ne kila abin da ECOWAS ɗin za
Eh, sai dai ku da yi In ba ku da ake a ce wanda har ya naɗa ministoci, ya rantsar da ministoci, ya rantsar da shugaban ƙasa, ya rantsar da har da prime minister, eh?
Har da prime minister.
Ai gwamnati ta zauna.
Sosai.
Yanzu me da a yi? A kira mutanen nan a zauna. To yaushe za ku ba da mulki?
To, mafitar kawai kenan.
Yawwa, ku sake Bazoum ko Bazoum, kuma yaushe za ku ba da mulki? Kawai yanzu abin da ya rage kenan.
Su ba da, su mayar wa Bazoum din?
A'a, su ba da farar hula.
Shirya zaɓe.
A sake shirya zaɓe ne a yi. Yaushe za ku sake shirya zaɓe a yi gwamnatin demokaradiyya? Tun demokaradiyyar ake so. Domin tun demokaradiyyar nan ma ni ban ga amfaninta ba.
A duniya?
A duniyar mu dai Afirka ba ta da amfani.
To me yasa ka ce haka?
Saboda na lura da duk ƙasar da ba a demokaradiyyar ta fi mu jin daɗi. Duk ƙasar Larabawa demokaradiyya ake yi.
Sai dai Yawa, to sarakuna suke, mu kuma
Ana sarakuna ma ana mene. Rasha yanzu demokaradiyya take yi, China demokaradiyya take yi, da me muka fi su? Demokaradiyyar nan wata aba ne jari hujja da yammacin duniya suke amfani da shi, shine wanda ya fi ƙarfin wani ya gina kanshi a ƙasa.
Capitalism.
Capitalism shine yau su Dangote da suka fi ƙarfin mu suke ɗora kansu, suke ɗora mu kansu da sauran wasu. Maganan gaskiya muke so in faɗa maka maganan gaskiya. Ka gani, da suka fi ƙarfin kowa ya fi ƙarfin wani ya ɗora su. Kuma America da suka fi ƙarfin, yanzu ka duba Niger, uranium Niger su suke ba da 75% a duniya.
Eh, ƙwarai kuwa.
Amma cewa ake har yanzu ana ce Niger ita fi kowa talauci.
Saboda ana zaluntar su.
Jari hujja ita ce demokaradiyyar ai.
Kuma abin da nake so in ce ɗazu, hatta ita ƙasar Ingila dimokuraɗiyyar ma a ƙasa take, ai sarautar ta fi.
Sarautar tafi Ingila.
Ƙwarai.
Demokaradiyyar nan America ne, ƙasashen da su fi kowanne talauci a duniya irin su America, su Rasha, irin su America, su France, ba wanda ya fi su talauci ai.
Wato sai sun ɗebo dukiyar wasu ƙasashe suke.
Ai yaudara ne. Bari faɗa maka wani abu ɗaya da mutane ba su sani ba. Da motocin nan da kake gani da ake kawo mana, ake cewa Belgium, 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 da gwanjo da ake kawowa America da dama, a ƙasar America da duk da ake kawo motocin na, ko wanda ɗan ƙasar in ka je ƙasar kai ka ɗan zaga wani wajen, ba a hau motar da tafi wanda ake kawo da Belgium tsufa a America.
Nesa ba kusa ba.
Eh?
Ƙwarai, suna nan.
To iya makirci ne. Idan suka je gwanjon nan, in ka balle bandar ɗin wani gwanjon da ka ga gwanjon sabi ne ma, kamar kamfani ta buga ta daɗe bata buga bata sayar ba, su gwamnatin she su saya, she su rage kuɗin abin, she su turo Afirka da sunan cewa da a sayar muku ne amma arha, kamar share-share. A kullum a dinga gwada muku dai an fi ku arziki.
Su masu hali, eh.
Ana da tarin bashi ana baku kyauta, ana da tarin bashi ana bin ku abin nan. Saboda haka ƙasar Afirka, gaskiyar magana, ni ina tare da guguwan da sauran ƙasashen Afirka suke yi na maganan mu tsaya da kafanmu. Har yanzu babu 'yanci, ba independent a Afirka.
Ko har na Ingilan ma, dan ana maganan na Faransa, ita dai ba ta ba da.
Na Ingila ma babu. Ai na Ingila Amerika ta zo ta zago ta hijacking din shi. Ingila ka ai agwagwa ce.
To.
Ingila ta fi Amerika da France adalci, don ko ba komai ita dai illanta da in ta gama za ta sake ku ne ku tafi abinku. Kuma ta sake ku ta tafi. Ingila ba ta sa ido. Yawanci ƙasa renon Ingila, Amerika ne ta zago da sunan ƙawar Ingila ta zo ta mamaye su.
Eh, take.
Ba wani alherin da Amerika za ta kawo maka. Saboda haka shi yasa mu yanzu muke shirin, muke roƙo ma gwamnatocin namu, muna da mutane irin su irin ƙasar Rasha, irin su China da sauran, akwai ƙasashe manya-manya, kai ko irin su Saudi Arabia aka maida suna da capacity da yanzu za su iya taimakon irin yankin nan namu. Ai ma'amala kasuwa ce. In ka kasa kayanka, mu Afirka nan kasuwa ne. Yanzu Najeriya nan muna da abubuwa da dama wanda za mu gudanar da al'amuranmu ba tare da abin nan ba, idan muka samu shugabanni masu adalci. So saboda haka maganar Nijar, ina ganin insha Allah muna roƙon Allah, mun tabbatar a wannan abubuwa ba za su faru ba.
An kusa zuwa ƙarshen wannan
An kusa zuwa ƙarshen abin, an ma zo ƙarshen. Ai yanzu shugaban ƙasan ya ce ya ma ba da haƙuri Na ƙin ganin wa'icin delegate na farko.
Eh, su sarkin musulmi.
Sarkin musulmi. Saboda haka suna shirye su ga kowa a tattauna. Kuma ko ECOWAS ɗin ma da ka ji yau ECOWAS ɗin abin nan, su sojoji ECOWAS ɗin ma su bai su ma suna son yaƙin ne. Eh, shi dai su zo don wasu irin biyan bukatu da suke tasowa baya tasu, amma ba dan dai abin nan ba.
To, Alhaji Isiyaka Baba Nagode, muna godiya ƙwarai da wannan gudunmawa da ka bamu a cikin wannan shiri. To, masu kallon mu, laifin daɗi karewa, a nan za mu dasa aya mu kuma ja linzamin shirin. A madadin shi bakon namu na yau, wato Alhaji Isiyaka Baba Nagode, babban jigo a jam'iyyar APC, da kuma sauran injiniyoyinmu da suka sanya hannu har wannan shiri ya kawo gare ku, musamman Suleiman Hassan wanda ya naɗi wannan shiri, yayin da Mr. Gerard kuma ya sada mu da ku. To, a madadin su duka, ni da na shirya shirin na kuma gabatar, Umar Muhammad Gombe, nake cewa mu kasance gobe a daidai wannan lokaci domin ganin mu ɗauke da wani sabon shirin. Ma'asala.